Kawai ana ciki. Ni kin ga yarinyar nan? Wallahi ni dai zaman ta a gidan nan kamar a ƙaya nake. Tun da ta shigo gidan nan komai na Alhaji ya canza. Komai. Wallahi ni ji nake kamar akan ƙaya. Duk na ƙosa in ga yarinyar nan ta bar gidan nan.
Gaba ɗaya in gaya miki tun safe bata ma fito cikin ɗaki.
Wai tana nan ma kuwa? Ina za ta fito?
Tana nan maƙale.
Munafuka. Ina za ta fito munafukan yarinya?
Ta dai yi magana.
In tusa za ta hura wuta. Wannan nan daren. Saura kiris an zo wajen.
Allah. Ikon Allah.
Kiris ya rage.
Muna nan dai.
Idan mu zai sha kallo.
Allah.
A yi sauri a yi magana.
A'a, mai gida? Kana zaune abunka?
To, me zan yi kuma?
Shi ne baka kira ni in zo in mu ɗan hira tare ba.
Wallahi ina nan ina tunanin yarinyar nan. Wato Zulai.
Na'am.
Bismillah. Ne ma Allah godiya da aka yi taron nan lafiya aka ƙare yarinyar nan ta tafi gidan mijinta. Kuma kin ga alfarmar bikin nan? Ɗan alherin da na samu duk wani wanda kika san yana bi na bashi.
Allah sarki.
Na biya shi.
Allahu akbar.
Kuma ɗan jari na ƙara a nan wurin itacen nan.
Allah sarki.
A ni kan alhamdulillah.
Ai shi yasa mai gida wallahi ni karan kaina a cikin farin ciki nake walwala da kwanciyar hankali. Ai in gaya maka shi yasa ma nake son je in gano yarinyar nan ga halin da take ciki.
Eh, kuma in kin yi hakan yana da kyau saboda shi yaro sai ana kulawa.
Ƙwarai kuwa mai gida.
Ki je ki gani saboda gudun katobara.
Kai kama ka sani ai.
Yaro ƙarami a gidan aure dole sai ana bibiya.
Insha Allah kuma gobe zan je in duba ta.
Yayi to ni ma in Allah ya so in na fita sai na so miki ko kankana ne a riƙe mata.
To shi kenan mai gida ba komai.
Eh, ɗebo min ruwa ne.
To shi kenan. Yawwa.
Indo, dama kina zuwa wajen ne?
Ina zuwa.
Me yake kai ki?
Wato lamarin gidan nan ne ya fara isa ta. So nake in ga ni ce na dawo nake tafiyar da al'amuran gidan nan. Abin da ya kai ni kenan. To shin ke me ya kai ki?
Wallahi duk tafiya ɗaya ce. Ni ma abin da ya kai ni kenan.
To kin ga nake ganin abin da zai fi ko ya kamata a ce tunda dai mun riga mun gane junanmu yanzu ya kamata a ce mu haɗa kai da ni da ke muga cewa mun samu duk wata wadda za ta shigo gidan nan mu samu mu hana ta shigowa. Ita kanta wannan uwar gidan tamu da sai yadda ta yi a cikin gidan nan. Sai yadda ta yi a cikin gidan nan wa Alhaji kuma sai yadda ta ci mishi sannan zai yi. Ya kamata a ce mu yi maganinta.
To ai shi kenan.
Gaskiya.
Ni ma abin da na gani kenan.
Bayan maganinta da za mu yi sannan mu hana kowace mace shiga cikin gidan nan. Mu haɗa kanmu ko ya kika gani?
Haka ne kin ga, amma fa wannan magana mu riƙe ta a matsayin sirri sannan mu haɗe kanmu. Kin gane? Kar ta zo ta fita waje.
Wannan ba matsala. Tunda mun riga mun san junanmu kuma mun san daga inda muke zuwa saboda a mana maganin al'amuranmu ko ba haka ba.
To shi. Haka ne. To shi kenan, ni bari in je ciki. Zan shiga ciki.
To shi kenan.
Mhm.
Munafuka. Sai ka ce ban san me take nufi ba. Ai gaba ɗayan ku sai na yi maganin ku cikin gidan nan.
Wato uwar gida,
Alhaji.
kin san cewa ke ce ran gidan nan. Wata shawara nake so mu yi da ke.
To, me ya faru?
Akan maganan amarya eh. Kin ga dai abin nan yayi yawa. Ƴaƴa 19 ai ba nan ba ne.
To, tsaya na gani fa.
Kin ga dai abin ya riga yayi yawa. Ko ba haka ba ne? Kuma kin ga cikin nan already ya riga ya nuna. Ni ina ganin cewa ya kamata a yi wani abu a kai.
'Ya'ya 19 ai ba nan bace, ba nan ba ne. Yanzu me shawarar ki?
To ni dai a nawa shawarar Alhaji. Kaga 'ya'ya a ce ɗai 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 har 19. Sannan ga mu matan kan mu huɗu. In an haɗa 23 fa kenan.
Shi ne ai ma.
Kaga abubuwa yanzu ya yi yawa. Ni dai da za a bi shawara na wannan amarya. Tunda dai ai bata daɗe ba kuma wannan shine cikin ta na fari.
Ko gaskiya ne.
Inda za a bi na tunda ba ƙwari yayi ba a samu a ɗan bugar da shi a ɓarar da shi.
A kawar da An gama.
Kowa ya huta. Shi ne mafita.
Ni ma ina ga abin da za a yi kenan.
Tunda muna da yawa a gidan.
Yanzu kin san me za a yi? Zan je in lallaɓe ta. Zan samu lokaci na musamman in lallaɓe ta sai in ji me za ta yi. Idan ta ba da go ahead, ta ba da umarnin cewa a cire. Baki alaikum sai a cire.
Fakat. Tunda kai kake da iko da gidan.
Ni ma
Alhaji ka amanta da tsaraba.
Bintoto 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 amarya. Ki zauna abu. Allah duk lokacin da muka zauna haka ina ganin ki. Wani daɗi nake ji a raina. Sai in ji sanki yana ƙara shiga cikin zuciyata. Allah wallahi. Amma kin san wani abu Binta? Kin ga wannan cikin tunda da ya dawo fara girma. Abin da ya kamata mu shi ne a cire shi. Ya rage ba da rai.
Haba. Ka san me kake cewa?
To ai na ga na tara da yawa ne Bintu. Eh?
So da in rabu da wannan cikin da yake tare da ni, gwara in nisance ka. Dan ni auren nan ba abin da ya ja min banda da na sani da dama. Abin da abokan zaman ka ma ba su maka magana ba, saboda mummunan huɗuban da kake musu.
Binta! Kin san me kike faɗa kuwa? Ni kike gaya ma wannan magana? Wallahi ba dan cikin da kike ɗauke da shi ba ko da ne miki ɗan karan duka a gidan nan. Ko bari in gaya miki wani abu. Kar ki kuskura ko da wasa in dawo in same ki a gidan nan. In kuma na dawo na same ki sai kin gane kuranki. Mutum ne banza mutum ne gobe.
Tunda kuka ga Alhaji ya sallami Binta, to take-taken Alhaji ya hango wata ne a waje. Yana so ya ƙaro ta ta shigo gidan nan. Ni dai abin da nake so da ku shine ku buɗe kunnen ku ji ni da kyau, kamar yadda muke zaune a haɗin kanmu a haɗe. Ya kasance mun dage mun riƙe mijinmu da kyau domin mu tsira da mutuncinmu mu riƙe gidanmu. Saboda me ni ba gaskiya a rayuwana ni yadda na zauna da ku ina jin daɗin zama da ku kuma ina son ya kasance ni da mu da ku da Alhaji mu zauna sai mutuwa zai raba. Shi yasa don Allah mu samu mu kama gidan nan namu da kyau domin mu ma mu tsira da mutuncinmu. Ko ba haka ba?
Haka ne. Kin ga ko maganar ki haka ne. Gaba ɗaya Alhaji ya canja a cikin gidan nan. Abubuwan da suke faruwa sun yi yawa.
Lallai kin kawo shawara. Ya kamata mu ma kanmu karatun ta nutsu. Saboda gaskiya na ga take-taken Alhaji kwanan nan sai a hankali.
Ki dai bari.
Allah dai ya samu dace.
Kin ga fitowa ta fito.
Ha! Hey! A saukar baba.
Allah ya tsare.
Alhaji. Kai, Allah ya tsare hanya.
Allah ya raba mu da wahala.
Allah ya sauke ki lafiya.
Ma ji sakat. Kai, ko ka ji sanyi ba. Kai, ko za a kwaso mana kuma na bana
Wallahi.
To ina muka sani. Sai dai wanda idonmu ya gani mana.
Ke dai kya taya na gani wannan dai an sauka baba.
Umma! Umma!
Na'am.
Umma ya bata da lafiya.
Me ke faruwa?
San me ke damun
Mu je.
Ke? Ke? Da sakai yadda za ki yi min kenan? To wallahi ba a nan gidan ba. Kuma ban san in ganki a cikin gidan nan. Ke ki kaddara akan wannan baro gidan mijin naki, ki kaddara ni ba mahaifinki ba ne.
Wallahi ki sani kar ki bari shaɗan ya miki huɗun ba da zai cutar da ke. Wallahi rayuwar da kika ɗauka ba komai a cikin ta sai nadama. Wallahi tallahi. Ko ma me suke miki? Ko ma me suke miki?
Ke ibada ba haƙuri ake yi ba. Za ki kama hanyar ki bar gidan nan kuma. Za ki fita ko ba za ki fita ba? Ban san in ƙara sa irin ki a cikin nawa. Ban san in ƙara gani.
Ki fita ki bar mana gida. Je ki ki bar mana gida. Tafi. Ka ji min yarinya.
Yarinya mun shiga riga arziki za ki mana kulli?
Ijo.
Kin laifin ki ne.
Laifina ne mai gida na menene laifina a ciki?
Kai da na ce miki ki riƙa yi.
A wallahi a'a mai gida. A'a.
Tsalle zaki ki dare a kaina?
Ni kaga tafiya ta ba zan ma tsaya biye maka ba.
Yarinya ina bar shirin bana tafiya haji ki ce kin dawo gidan nan? Wallahi ƙarya kike. Na rantse da Allah ƙarya kike, mu je in kai ki gidan.
Wayo Allah na shiga uku na lalace. Wayo Allah na wayo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Yaya kuke ta ihu kuma da ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in yi ƙoƙari in je in gaya wa mai anguwa sai a sanarwa da malami a tattaro jama'a za a yi. Ku yi haƙuri, bari in dawo.
Yanzu abu kamar wasa haka nan jikinka dai ya fi yanzu ya na baka lafiya. Bari tashi, ina gani na sai in ka tashi za ka buƙaci ruwa, bari in je in samo maka ruwan sha.
Ni kun san me ke damuna yanzu? Ni abun yana bani mamaki wai a ce ka je ka auro mata tafi ƙarfin gida? Ki duba yaran shi. Yara ga su masu kyau. Da ka gansu kamar 'ya'ya masu hankali amma an gurɓata masu tarbiyya.
To ba ma wannan ba. Tunda Alhaji ya saki Binta, yanzu fa baya dawowa gida da wuri ba fa, sai yayi dare a waje. Kaman fa yana son ya ƙara aure ne. Ko ba ku sa hankalinku a kan shi ba?
Tabbas kin kawo. Tabbas kin kawo magana.
Ni ma gaskiya na ga take-takensa. Amma ina ga sai mun tashi tsaye. Don gaskiya Alhaji akwai abin da yake niyya yi.
Lallai kam in ya san wata bai san wata ba.
Bai san haka ne.
Kun san ya za a yi? Ku zo ku ji.
Shi kenan kuwa haka za a yi.
Na rantse muku da Allah.
Eh, haka ya fi, hakan za a yi.
Shine maganin shi.
Haka ne.
Wai aka ce some soman hauka.
Tsib da miyau. In ya san wata bai san wata ba.
Bai san wata ba. Haka ne kuma.
Za mu yi maganin abin. Ko ya kika gani?
Sosai.
Haka ne.
Haka shi ya fi daidai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Maraba.
Yawa sannu ku.
Sannu da zuwa.
Yawa. Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙara haƙuri.
Haƙuri sai ma'aiki.
Allah Ubangiji ya gafarta mana.
Amin amin.
Ashe Hafsa lokaci ya yi.
Eh.
Allah ya sa ta huta in tamu ta zo Allah sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ya ƙara haƙuri.
Amin. Mama an gode.
Ba damuwa.
An gode sosai.
Ba damuwa.
Allah ba da lada.
Alhaji sannu. Ya jikin naka? Alhaji, bacci kake yi? Bacci kake yi? Dama na daɗe ina jira irin wannan rana. Sai ga shi yau Allah ya bani. Bacci yake yi, bari in raka shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kike da niyyar yi? Inna lillahi.
Dan Allah ki rufa.
Dama ke maciyi amana ce?
Dan Allah ki Dan Allah ki rufa min asiri.
Ne ma kike ki kashe Alhaji?
Dan Allah.
Eh lallai asirinki ya tono yau.
Dan ya Rasulullah. Dan Allah ki rufa min asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh lallai kam. Alhaji? Nema take ta kashe ka Alhaji.
Lillahi wa inna ilaihi.
Gashi nan ga fulo nan jikinka. Fulo ce da za ta danne ka da shi za ta kashe ka Alhaji.
Ba kashe shi na niyya ba.
Shi ne.
Shi na ganta Alhaji. Asirin ki yau ya tono.
Dama abin da kika zo yi kenan. Yanzu duk abin da nake miki.
Na tona asirin ki.
Ki tafi, na sallame ki.
Saki.
Na sake ki.
Saki, Alhaji.
Shikenan. Aiki gona. Dama ni ma kike ki kashe mana Alhaji yau.
Salamu alaikum. Ya mai jiki?
Likita, sannu da sauƙi.
Sannu.
Sannu likita.
Ai na ga lafiya, ya jikin shi ya samu sauƙi. An jima za ki same ni a ofis dina, zan rubuta miki magungunan da kun je gida za ki dinga bashi ya sha ko. So Allah ya ba da sauƙi.
To mun gode, mun gode, sai na zo. Sannu ka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alami. Alami ne a jikin. Inna lillahi.
Alhaji, sannu.
Wa ya kawo shi?
Ni ce na kawo shi.
Ha? Ke ke kawo shi?
Eh, malamar makarantar su ce ni da abin ya faru sai na ɗauko shi na kawo shi asibiti.
Allahu akbar. Kai, gaskiya mun gode, Allah ya saka da alheri.
Sai haƙuri Alhaji, tsotsayi ne, baya wuce lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kin kyauta. Allah ya saka da. Wata da aka gaya min labarin ba ƙaramin ɗimuwa na shiga ba, hankali na ya tashi.
Dole ne.
Ɗan ɗan nawa kenan ƙwaya ɗaya.
Ɗan kaɗai kenan.
Shi kenan.
Allah sarki, Allahu akbar.
Ai ba ƙaramin tashin hankali na samu ba. Al'amin, sannu kaji. You are going to be fine, don't worry. Kai Binta, na gode.
Ba damuwa, ba komai.
Idan ba damuwa ina son ki bani nan banki saboda kin ga wannan abun arzikin da kika yi dai bai kamata a ce an bar shi ya wuce a haka ba.
To ba damuwa.
Eh. Kun ga kawai ki sa.
To.
Alami. Kai, sannu ka je. Bari na kira shi. Za ki ga namba na yanzu ya. Kai. Alami. Sannu ka je.
Da sauƙi ma yanzu likita ta fita ana. Ta ce jikin da sauƙi, zuwa an jima za su sallame mu.
To yanzu bari in je na ga doctor ɗin.
To.
Yes.
Dama ta ce in same ta, amma idan ka je ka ce kai ne baban Al'amin.
Okay. To.
Eh, bed 4.
It's all right.
Yawwa.
Hi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yes. Shigo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, Ibrahim.
Na'am Alhaji.
Ya, lafiya ƙalau.
Barka dai. Lafiya.
Sannu.
Sannu Alhaji.
Ya wannan daga ina ne?
Wannan kamfanin da muka yi yarjejeniya da su ne na 'yan China nan, to sun amince, sun sa wa kwangilar tamu hannu.
Wow. This is good news. Kai, gaskiya na ji daɗi. Very good. To ya aikin?
Lafiya lau wallahi.
Na gode, ka ji Ibrahim? Yes, a ci gaba da aiki, ka ji ko?
Insha Allah.
Na ji daɗi. Yawa. Wow, this is good development. Kai. Gaskiya alhamdulillah. Gaskiya Abiti, ba abin da zan ce wa Allah sai godiya.
Allah ko Hubbi?
Ah, wallahi alhamdulillah.
Gaskiya a koda yaushe Allah abun godiya ne.
Wallahi ina farin ciki da Allah ya kawo dalili da na haɗu da ke a rayuwata. Ehe, na tuna, Habiti, kin san me ya faru? Me za a yi?
Sai ka faɗa.
Tunda Allah ya sa gashi kin gama karatu kuma ke ƙwararriyar lauya ce, me zai hana ki riƙa samun lokaci kina zuwa ofis domin ki riƙa ganin yadda ake aiwatar da ayyuka? Kin ga as time goes on sai a sau miki al'amarin. Tunda ni kin ga business ɗina na waje kullum haɓaka yake, zan fi paying more attention a waje.
To, Hubbi na ayi haka?
Yes, ai haka ya kamata a yi. Tunda dai Allah ya taimake mu ga ki komai Allah ya abun nan ai. Kawai ki zo ki riƙa yi, idan idon ki ya buɗe a kai ma kawai sai a sau miki duk kamfanonin ƙasar nan a hannunki.
Ba damuwa. Ai duk yanda ka ce haka za a yi.
To ina gani dai, ina gani haka zai fi, saboda gaskiya ni very soon ba zan riƙa zama a ƙasan ba.
Insha Allah.
Kuma kin ga rayuwa mutane ba amana ne da su ba. Amma idan ke ne, ni na san ba ni da matsala.
To alhamdulillah. Godiya nake. In Allah yadda kuma yanda kake so haka za a yi.
Insha Allah, kuma na san za ki riƙe mana amana.
Amana ai tamu ce gaba ɗaya. Ai komai naka nawa ne.
To thank you.
In Allah yadda da kana gari da baka gari, zan ga na tabbatar da na kula da komai yanda ya kamata.
Na san da haka. Ya ina yaron nan? Na san ya tafi makaranta ko?
Oh, ba a taso ba. Suna makaranta. Sai dai zuwa anjima zan tura driver ya ɗauko shi.
To Habiti na ce.
Hubbina, kai dai ba kowane magana ba ne za mu yi a falo.
Allah?
Allah.
To ai shi kenan.
Sai dai mu je ciki.
Ai ba a ta mutane ba.
Hubbi, mu je an ƙarasa abincin sa maka ko ka ci.
Kin san wani abu? Zauna tukuna.
Zama kuma? Ba gwara ka ci abincin ba.
Zauna, kar ki damu, za a ci abinci.
To. Bismillah.
Wata akwai magana ne mai muhimmanci da ya kamata mu yi da ke. Don ba na son mu je cin abinci, kin san abincin ki da daɗi. Na zo na manta. Wato akwai tafiya da zan yi zuwa Dubai. Ban gama ba. Akwai business agreement da muka yi signing da partners ɗina a China. Zan je China. From China zan je Saudi Arabia na yi umara.
Okay.
So insha Allah shine na ce bari in gaya miki.
To, Allah Ubangiji ya maka jagora. Abin da ka sa a gaba, Allah ya baka sa'a a kan shi.
Amin. Wato Allah ya taimake mu. Within the short time da kika fara zuwa office, kin gane yadda ake tafiyar da komai da komai.
Haka ne.
To da wanda kike kula da shi da nawa duk za a haɗa miki. Yanzu ke za ki riƙa kula da duk kamfanoninmu in Allah ya yarda.
In Allah da ni ma kuma zan iya bakin ƙoƙari na riƙe maka amana tun da lokaci zuwa lokaci za mu dinga waya ai ko?
Very good. So if there's anything, zan kira ki a waya na ƙara miki details.
To amma Zan yi missing ɗinka.
To shine na ce bari in gaya miki. Ai ni ne zan missing ɗinki, amma to ya za a yi? Dole a je a nemi dala.
Ni tafiyan nan ya zama mun dole ne, ba na son shi.
Ke baki san in ba dala wannan kyan naki ba zai tsatsafo ba. Mu je, mu je, mu je, mu je mu ci abinci.
Ke ba ka rabo da saka maka abinci.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.